Tasirin sunayen Allah guda biyu, Alhayyu Alƙayyumu, wajen biyan buƙatu shine darasinmu na yau, kuma darasi ne mai matuƙar muhimmanci. Muna farawa da Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah wa ba'd. Yan uwa, Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Alƙur'ani ya ta gayyatan mu cewan sunaye kyawawa sun tabbata gare shi. Allah yana da sunaye kyawawa, ya ce in za ku roƙe shi ku roƙe shi da ita. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye kyawawa, ku roƙe shi da ita. In za ku yi roƙo ku roƙe shi da ita. A irin wannan zamani da muke ciki, wato ba abin da ya dace ga reka irin komawa zuwa ga Allah. Ba wani wanda zai taimake ka, taimako ya yi ƙaranci sai ɗaiɗaiwa. Saboda haka maimakon ka zauna kai ta raki, kai ta mita, wane bai taimake ka ba, ɗan uwana wane yana da shi bai min ba, ɗan uwana, kana da makaman da za ka riƙe, billahi azim in ka riƙe su ba za ka tozarta ba. Za ka ci, za ka sha, za ka yi sutura, buƙatunka za su biya, damuwoyinka za su kau. Wuyarta dai ka maƙale wa Allah Tabaraka wa ta'ala ta wasiɗar wa'annan sunaye. Wuyarta a ɗan laƙanta maka wasu 'yan hikimomi ta yanda za ka yi wato a buɗe maka ƙofar. To wannan darasi za ku ga mukan yi shi bai fi ƙwaya ɗaya. Ina ga tun da muka yi sunayen Allah Al-Kabir Al-Muta'al, ban jin mun ƙara ɗauko wani suna daga cikin sunayen Allah mun yi magana a kansa saboda girman al'amarin. Wayancan sunayen Al-Kabirul Muta'al mutane da yawa sun yi godiya saboda yadda suka gani. Kuma na gaya muku a cikin maganganu guda 21 da aka yi na Ismullah Al-Azam, akwai wanda suka ce akwai Al-Kabirul Muta'al, Alimul Ghaibi wa Shahadatul Kabirul Muta'al. Saboda haka to yau kuma bayan dogon lokaci sama da wajen wata 6 ko fiye da haka ma, gashi mun ɗauko wa'annan sunaye na Allah masu girma, Alhayyu Alƙayyum. Da farko, menene ma'anar sunan? Shi in an ce Alhayyu, wato ma'abocin rayuwa cikakkiya kenan, wanda baya mutuwa, wanda duk wata rayuwa ta halitta ta samu madadi ne daga wannan rayuwar. Saboda haka duk abin da ka gani rayayye yana ɗamfare da rayuwar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sannan Alƙayyum, wato wanda yake matsayi da zatinsa, ma'ana baya buƙatuwa zuwa komai. Mu halitta mabuƙata ne zuwa gare shi, ga tsayuwar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Da tsayuwarsa muka tsaya, ba dan tsayuwarsa ba da ba mu tsaya ba. Saboda haka kuma dukkan al'amuran halitta shine ke tsaye da tsara su, ya kashe, ya raya, ya azurta, ya talauta, ya ɗora a mulki, ya sauke a mulki, ya warkar, wato rashin lafiya ta kama, duk ta ƙarƙashin wayannan sunaye guda biyu, Alhayyu Alƙayyum, komai yake gudanawa. Shi yasa idan Allah ya maka fatahi a cikin wannan sunayen, ba abin da ba za ka samu ba, abin da za ka sa gaba ba ka samu wallahi. Ba abin da za ka sa gaba cikin sauƙi da taimakon Allah, wuyatta Allah ya sa maka ijaba a ciki, domin abin ijaba ne. Yanzu wani da nake gaya mishi ba mamaki ya ɗauka yanzu ya sami haske da buɗi da falala wadda ban santa ba, ban ganta ba. Abin na Allah ne. A iyaka dai a faɗa, ba a san kuma yadda wato al'amarin zai kasance ba. To wannan kenan. Na biyu, adadin sunan Hayyu 18 ne, ha'i 8 ya 10 18. Ƙayyumu ƙaf 100 ya 10 110, waw 6 116, mim 40, 156, Qayyumu 156, ga Hayyu 18, ga Qayyumu 156. In ka haɗe za ga ya baka 174. Shine adadin Alhayyul Qayyum, 174. To za mu dawo yadda za a yi amfani da shi wannan adadin. Ya zo a cikin Alƙur'ani so uku. Ya zo a cikin Alƙur'ani so uku. Akwai shi cikin Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. A haɗe kenan nake nufi, ina nufin a haɗe. Sannan a farkon Ali Imran, alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Sannan cikin suratu Daha, wa'anatil wujuhu lil hayyil qayyum. Wannan gurare guda uku cikin Alƙur'ani wannan sunaye suka zo a haɗe da juna. Abu na huɗu shine cewan shine ismullahi al'azam. Alhayyu alqayyum ba ismullahi al'azam ne. Wallahi al'azim, duk abin da ake nema, duk abin da ake so ya yiwu da wannan sunan zai yiwu. Na farko dai ita Ayatul Kursi ta zama mafi girman ayoyi Alƙur'ani, sai ku ga ta taro wannan suna Alhayyul Qayyum. Ko sannan wancan mutumi da yayi addu'a ya ce Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa antal hannanul mannanu badi'us samawati wal ardi ya zal jalali wal ikram hayyu ya qayyum. Wannan da yayi wannan addu'ar akwai wasu riwayoyin daban-daban. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabbansa, kun san da me yayi addu'a? Suka ce Allah da manzansa shine masana. Sai ce na rantse da wanda numfashi na yake ƙudurarsa, ya roƙi Allah da sunan Allah mai girman da in an roƙe shi yake amsa, in an nemi ya ba da yake badawa. In kun lura ita wannan addu'ar a cikinta akwai ya hayyu ya qayyum a ciki. Ayatul Kursi akwai wannan addu'ar, akwai wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sannan idan ka koma tafsirul Qurtubi cikin suratul Namli ƙarƙashin ayar ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk, wanda ya kawo gadon Bilkis sunansa Asif bin Barkhaya. Asif bin Barkhaya zai ɗauko gadon nan daga Yemen, tsakanin Yemen mai Sana'a da Najrana da mai Sarwana da Abaha, Yemen guda biyu a tsakaninta Saba'u take. To daga Saba'u zai ɗauko gadon Bilkisu ya kai shi Urshalim, ya kai shi Palestine. Tafiyan an kimanta ta tafiyan kusan wata uku. Sai ce zai ɗauko gadon a tafiyar wata uku ce zai yi ta a ƙiftawar gani. Gadon da ake faɗa girmansa gida guda ne, abubuwan da suke ciki da abin da, amma ya ce zai kawo shi a ƙiftawar gani. To Nana Aisha Allah ya ƙara mata yadda ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mata sunayen Allah guda biyun nan su ya ja Alhayyu Alqayyum, ya ce su ne ismullahi al'azam. A duba cikin tafsirul Qurtubi, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Nana Aisha inna ismallahi al'azama, ay inna ismallahi al'azam alladhi da abihi Asif bin Barkhiya ya hayyu ya qayyum. Sunan Allah mafi girma wanda Asif yayi addu'a ya ɗauko gado da shi shine ya hayyu ya qayyum. Da yaran su tunda su ba larabci suke ba shine ahaya sharahiya, wanda suke duba wato addu'an nan ta da aka yi da Suryaniyanci. To yau ku ji meye ma'anar ahaya sharahiya, shine ya hayyu ya qayyum. A koma tafsirin Qurtubi cikin suratul Naml ƙarƙashin wannan aya. To abu na ƙarshe shine ya za a dinga amfani da shi. Na faɗa muku adadinsa 174. Idan za ka ɗauke shi kullum ka dinga yi, idan za ka ɗauke shi kullum ka dinga yi, wallahi za ka ci za ka sha, insha Allah. Za ka ci za ka sha, ba za ka yi abinci da waye, musamman ka yi shi safe da yamma. 174 za ka ci za ka sha, za ka yi rayuwa, duk abin da ake na rayuwa za ka yi. Wannan mujarrabi ne wallahi al'azim. Ba wai wani ne yake gayan ba. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu, sai a sa mu cikin addu'a, a yi mana addu'a, a yi wa masu kawo kukan buƙatunsu gurin mu addu'a. Allah ya biya namu, ya biya nasu, ya biya naku kuma baki ɗaya. Ma'assalam.